Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma. Har yanzu ba a ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba a waje a La Liga ta bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na tattaunawa da ɗan wasan gaban Paris Saint-Germain Kylian Mbappe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta fara shiga neman ɗan wasa Florian Wirtz na Bayer Leverkusen da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Jamal Musiala. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na tattaunawa da ɗan wasan gaban Paris Saint-Germain Kylian Mbappe kan sanya hannu kan yarjejeniyar kyauta a wannan kaka, kuma suna da ƙwarin gwiwar ƙulla yarjejeniya nan ba jimawa, a cewar jaridar ESPN. An rawaito cewa a ranar 15 ga watan Fabrairu, Mbappe ya sanar da PSG cewa zai bar ƙungiyar a matsayin kyauta idan kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana, bayan ya yanke shawarar cewa makomarsa ta kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Real Madrid ta miƙa tayin kwantiragi ga ɗan wasan na Faransa a watan da ya gabata, yayin da har yanzu PSG ke fatan shawo kan tauraron ɗan wasan ya ci gaba da zama a ƙungiyar. Majiyoyi da dama sun shaida mana cewa a yanzu Real Madrid na fatan kammala yarjejeniya nan gaba kaɗan, amma har yanzu ba a sanya hannu kan kwantiragin ba, tare da wasu cikakkun bayanai har yanzu suna buƙatar a warware su. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta fara shiga neman ɗan wasa Florian Wirtz na Bayer Leverkusen da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Jamal Musiala lokacin da ƙungiyoyin biyu suka fafata a gasar Bundesliga a makon jiya. An danganta Liverpool da zawarcin 'yan wasan guda biyu masu shekaru 20, amma Manchester City a shirye take ta shiga takarar neman 'yan wasan. Florian Wirtz ya kasance wanda Bayer Leverkusen take ji da shi a wannan kaka wasa ta bana, inda ya zira ƙwallaye takwas sannan ya taimaka aka ci ƙwallaye 16 a wasanni 30, yayin da shi kuma Jamal Musiala ya zira ƙwallaye uku sannan ya ci ƙwallo bakwai a wasanni 25 da ƙungiyar tasa ta Bayern Munich ta buga. Kocin Manchester City Pep Guardiola ya shirya tsaf domin sayan 'yan wasan Jamus biyu a kaka, sai dai yarjejeniyar za ta kai kusan euro miliyan 100 kowane ɗan wasa a cikinsu. Har yanzu ba a ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba a waje a La Liga ta bana. Barcelona tana mataki na uku akan teburi a La Liga bayan da ta buga wasa na 25 a ƙarshen makon nan. Ƙungiyar da Xavi ke jan ragama mai riƙe da kofin bara ta ci wasa 16 da canja ras shida, sannan ta yi rashin nasara uku kawo yanzu. A ranar Asabar ne Barcelona ta je ta ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo da ci 2-1 a wasan mako na 25, inda Robert Lewandowski ya ci biyu da kuma Iago Aspas ya zira ƙwallo ɗaya. Wasa na 12 da Barcelona kenan ta buga a bana a La Liga a waje, wadda har yanzu ba a doke ta ba, wadda ta ci karawa bakwai da canja ras biyar. Real Madrid ce ta biyu da cin wasa tara da canja ras biyu da aka doke ta karo ɗaya, sai kuma Girona ta biyu da ta yi nasara takwas da canja ras uku da aka doke ta wasa ɗaya da karawa a waje ba a gida ba guda 12 a La Liga. To amma a nahiyar Turai, Inter Milan ce ta ɗaya, wadda ta yi nasara da wasa 10 da canja ras biyu a fafatawar waje, hakan ya sa take ta ɗaya a teburin na Serie A. Wadda take ta biyu ita ce Bayer Leverkusen, wadda ta ci wasa tara da canja ras biyu daga fafatawa 11 da ta buga a waje a Bundesliga kawo yanzu. Barcelona ce ta uku da kuma Paris Saint-Germain cikin waɗanda ba a ci ba a wasannin waje a kakar wasa ta bana da suka taka leda. Wannan ba shi ne karon farko ba da Barcelona ta yi irin wannan ƙwazon da ba a ci ta ba a wasannin waje, wadda ta yi hakan a shekarar 2021 zuwa shekarar 2022 da kuma shekarar 2022 zuwa shekarar 2023, inda ta yi karawa 19 a waje ba tare da an doke ta ba, wadda ta ci wasa 13 da canja shida.